أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وكفى، والصلاة والسلام على الرسول المصطفى وعلى آله وصحبه أولي الإرفان والوفا. أما بعد، فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yau muna ranar Attanin, 20 ga watan Shawwal, shekara ta 1445 Hijiriya, wanda yake yayi daidai da 29 ga watan 4, shekara ta 2024 miladiya, inda za mu ci gaba da karatun littafin Maqamatul Hariri a wannan majalisi namu na gidan Alhaji Ibrahim Usman Acida. Da fatar Allah ka waffaka mu da fassara daidai, Allah ka amfanar da mu da abin da za mu karantawa, Allah ka sanya wannan karatun ya zan sanadiyar samun aljanna firdausi gare mu. Al-maqamatu sadisatu wal 20, maqama ta 26. Wannan shine karatu na 30 go? Karatu na 30. An raqata'u, abinda yasa ya ce mata mai 'ya'ya digagga, saboda akwai risala wadda yake ci yayi ciki, idan aka samu harafin farko ɗigo, to na biyu baya da ɗigo, haka ya kama tafiya har ta ƙare. Ya ce haddasa Harisu ibn Hammamin, Harisu ɗan Hammam ya ba da labari. Ƙala, ya ce halaltu, na sauka, suƙayil Ahwazi, kasuwanni guda biyu na wani birni sananne daga cikin garin Faris wanda ake ce ma Al-Ahwaz. Ya ce kasuwanni guda biyu, amma kasuwa guda ta, saboda ƙorama ta shiga tsakanin wannan kasuwar sai ta raba biyu, kamar yadda irin kasuwar tsohon kasuwa, titi ya raba nan gehen ga na ɗan jabal da wanga gehe idan aka diba, amma kasuwa guda ta, amma sai hanya ta shiga tsakani. To shi na ya ce suƙayil Ahwazi ya tasniya, kasuwan ne biyu amma kasuwa guda ta. Alhali na labisan, Alharis ibn Hammam ya ce ina wanda ya tufaci hullata, kayan ado, amma na al'iwazi, talauci, cikin rashi ya shiga wannan kasuwar. Falabistu, ni zauna, fiha, cikin wannan kasuwar ta garin Ahwaz, muddatan, wato lokaci mai tsawo, uka bidu, ina zozayya da shiddatan, tsanani na wahala da talauci, lebaranci ya kama. Wa uzajji, ina gargada, ayyaman, kwanuka, yinunnuka, muswaddatan, waɗanda adda shi'umci, wato ko an hita dai an kasa ba a samu, ko da an ƙasar, balantana ɗan ga aiki na kuma aikin ma ba a samu. Don haka sun zan waɗanda ababbaku. Ila an ra'aitu, har sai da niga tamadiya, dogewar almuqami, zama, min awadi, to su ne masu ƙetar iyakan al'intiƙami, azaba da wahala. Wai min al'intiƙamatil awadi, daga wahalci wahalci masu ƙetar iyaka. Duk wanda aka so ana tsammanin dai alal aƙalli ko na rayuwa ya samu, to kuma sai an ka zan abin da an ka ci ma ya buwaya. Nan da ijiya ta mai ƙiyayya, duk inda ka je baka samu ba, to wannan wurin yana fita ranka. Wa faraqatu, hanin rabu da wannan garin, mufaraqata, irin rabuwar da ake wa irinta, duk inda babu alkhairi to sai ya daga kamar yan kaɗan ne ruwa. Kamishal izari, alhali na ina mai dagaggen gyabto, ina wanda ya takwankwahi, na fita da himma aliya ne bargarin, zan ji wani wuri domin in samu. Rakidan, ina mai suka saman ingarma, ilal miyahi, zuwa ga ruwaiwai, algizari, masu yawan gaske, zuwa ga inda nake tsammanin samun alkhairi. Hatta idza sirtu, sai da ni tafiya, min ha, daga garin nan na Ahwaz, marhalataini, kwatankwacin tafiyar yini biyu. Almarhala mislu masirati yaumin, kwatankwacin tafiyar yini, to shine ake ce ma marhala ɗaya, marhala biyu. To yayi kwatankwacin tafiya ta yini biyu tsakani ne da garin Ahwaz, ya dai ɗaga mu ba ne. Wa ba'udtu, na nisanta, saura lailataini, kwatankwacin tafiyar dare guda biyu. Tara atli khaymatun, sai ga kawai hema, madrubatun, abin kafawa, wa narun, da wuta, mashbubatun, abin kukutawa, hasawa. Tara at, ta bayyana, li gare ni, ta ganu gare ni, wai na ga wuta, sai ni cinkaye wuta kuma ga hima an kafa, kaga alamu akwai mutum wurin. Fa qultu, ni ce atihima, zan zai kema hima can tare da wuta can, la'alli an qa'u sadan, ko cewa zan dan kwadda kishirwa, wai in dan samu wani alkhairi da zan samu wurin nan in dan natsu. Aw ajidu ala nari hudan, ko in samu shiriya akan wutan nan. Ai ma'anar hudan, za hudan, ma'abuci shiryarsuwa, ko kuma hadiyan.
Wa ma ata min masdarin fa'awwili bil wasfi aw hazfi mudafin yanjali. Idan aka samu wato wurin da daidai sifa ta zo, sai aka samu masdari ya zo, to kai tawili ne bil wasfi, bisa ga ismul fa'il in shi ke dacewa wurin nan, ko ismul maf'ul. Idan ismul maf'ul ke dacewa, ka kawo shi. Kila na ga Zaidu alhali ne na wanda an ka buga, to sai ni ce ra'aitu Zaidan darban, hala kaunihi madruban kenan. Na ga Zaidu, sai ni ce darban, bugu. To ina ga na ga Zaidu alhali ne madruban, kaga bil wasfi. Ko kuma na ga Zaidu yayi buguna, yana kabrar wani, sai in ce ra'aitu Zaidan darban, sai in ce hala kaunihi dariban. To ana wannan kamar zalikal kitabu la raiba fihi hudan, ai hadiyan ake fassara. Kaga hadiyan bil wasfi aw hazfi mudafin yanjali, ko ka kuma shahi mudafun ilaihi, shine zuza ka kaddarta mai ma'anar sahibu, ai hala kaunihi dha darbin. Don haka au ajidu ala nari hudan, zan samu hadiyan mai shiryarwa, ko kuma au ajidu ala nari za hudan, zan samu abuci shirya gun wutan nan mai shiryarsuwa kenan, abuci shiryarsuwa. Falamman tahaitu, lokacin da ni tuƙe, ila zillil khaymati, zuwa ga inuwar wannan himat, ra'aitu, sai na ga gilmatan, in yara ƙanana, ruqatan. Idan aka ce gilma, to waɗanda ba su wuce uku zuwa tara ba zuwa 10. Haka za a yi saboda jam'ul ƙilla na, kamar fityatun, samari waɗanda yake adadinsu bai wuce uku zuwa kaza ba, haka ake su. Af'ilatun af'ulu summa fi'ila summa af'alun jumu'u qilla. Amma in kana son ka yi jam'i wanda hagwadin yara masu mugun yawa, sai ka ce gilman. Haka za ka yi mai, kamar wildatun da wildanun. Kaga wildanun mukhalladun aka ce, ba wildatun ba, saboda yaran suna da yawa sai aka ce wildanu. Shi ko bai cikin jam'ul qilla. Idan aka ce jam'ul qilla ga Larabci, ana nufin wai abin ya fi biyu, don tasniya biyu kenan. To amma ya kai uku. To amma yakan yi uku na, ko huɗu, ko biyar, ko shidda, ko bakwai, ko takwas, ko tara, ko 10. To amma idan adadin daga uku na amma zuwa adadi mai yawa ya fi 10, mutum ya kai 15 ko 20 ko 30, to kada ka ɗauko jam'i na ƙilla ka sa wannan wurin. Sai fa ana kawo jam'ul ƙilla, sai a sa mai alif da lamu domin ya game jinsi, sai zan adadi mai yawa aka nufi. Don shi aka ce innahum fityatun, ba a ce innahum fityanun ba, saboda adadin su ba shi da yawa sosai. Salasatu rabi'uhum kalbuhum, khamsatun sadisuhum kalbuhum, wa yaquluna wa hakaza. Kaga adadin bai kai mami 10 zuwa sama ba, sai aka amfani da fitiya, bai amfani da fitiyanun ba. Shi yake nuhi. Don haka yana da jam'i bai wuce guda huɗu ba sigati: af'ilatun, ghilmatun in yara, sun mata af'alun, ga yana aqlamun. Da an ce aqlam, to ba su da yawa alƙalumma. To amma ana son a yi da yawa da sauransu, sai a canza jam'i, a ɗauko jam'in da ba huɗu ɗin gaba idan kalimar na da shi. Idan ba ta da shi irin wannan ɗaya gare ta, sai a sami alif da lamu don ya gwada adadi mai yawa. Haka za to don shi ya ce ra'aytu ghilmatan, kaga kenan na ga in yaran da yake ba su wuce su 10, ko da a ce sun kai ƙarshen jam'ul qilla. Ruqatan, masu ban shawa. Wa sharatan, kuma na ga hai'a kama marmuqatan, abin ƙura madubi. Na ga hai'a mai kyau, kyawun dibi. Wa shaykhan, amma kuma ga wani tsoho, bizzatun, waton tufafi sun tabbata alaihi zuwa gare shi, saniyatun maɗaukaka, yana taye da sutura ta alfarma kenan. Fakihatun, kayan marmari, janiyatun, abin ɗasa, wala dahi suna gunai. Fa hayyaituhu, sai na gayar da shi. Bayan na gaisai, sun mata hamaituhu, sai ni ɗan ja gehe. Haka ake yi, assalamu alaikum, sai ka koma gehe ka ɗan tsaya, an ce taho ka taho, an ce ka koma ka koma. Doka ga ya ce summa tahamaituhu fa dhahika ilayya, sai dariya zuwa gare ni. Wa ahsana, ya kyautar da arradda kwamsuwa alayya akaina. Wa idza huyitum bi tahiyyatin fahayyu bi ahsana minha aw rudduha. Ahsana radda alayya, an ba bi ahsana minha ba. Assalamu alaikum, shi ma sai gyara larabci ya ce assalamu alaikum ko alaikum assalam, bai yi bi ahsana minha ba. Ga ko dori yana wakiltu lil khilli kama kala li, kuma da ya sani ya dan kara ma don da shi ladar za ta yi gare. Wa qala, ya ce ala tajlisu ila man taruqu fakihatuhu? Eh, ba za ka zauna ba zuwa ga wanda yake fakihatu, kayan marmari ne, taruqu, suna kayatarwa, wa tashuqu mufakahatuhu, sannan mufakaha kakaci halaratai na kayan marmari da sauransu. Fahina, lokacin da safara ya yaƙi ya kuranye an adabihi daga sannainai, Wa kashira yayi yaƙi an anyabihi, daga zagaigai ne haurunai. Araftu annahu Abu Zaid, ni gano Abu Zaidin na bi husni, saboda kyawun mulahihi, daɗaɗan magana tai, wa qubhi, da munin qalahihi, watun cin zuma tai, haƙura ne ko da suna da ɗoruwa ɗoruwa. Fata'arafna hina izin, sai muka ba lokaci. Walam adri, ban san bi ayyihima, da kowane ɗaya daga cikin su, ana ni ɗin ga adfa an mahi cika farahan farin ciki ba, wa aufa ko mahi cika marahan nishaɗi ba. Farin ciki biyu ni samu, amma ban san wane ne bi rihalihi ko don tsacin masauki ne. Na same shi cikin wadata, na yi farin cikin haka. Na gano shi, na yi farin cikin haka. Waɗannan abubuwa guda biyu, to da wani zan hin farin ciki, gano shi ko wadata tai? Shine ya ce walam adri bi ayyihima ana adfa farahan wa aufa marahan, abi isfarihi min dujunnati asfarihi am bi khisbi rihalihi ba'da imhalihi, bayan fari nai. Wa taqat nafsi, rayuwata ta yi tsananin bege da kwaɗayi, ila an afudda, zuwa ga in kare khatma sirrihi, yumkin marfin asiri nai. Rayuwata ta so ta buɗe asiri nai. Wa abuduna, kuma in bugi cikin da'iyata yusrihi, menene sababin samun arziki nai, tunda koyo shi ni gamu da shi bushe, amma yanzu ga cikin wadata. Fa qultu lahu, sai ni ce gare shi: min aina iyabuka, dawowa ka daga ina na? Wa ila ainan siyabuka, kuma ina zakana, kwalalaka ina an ka dosa? Min aina iyabuka, ina ka dawo? Wa ila ainan siyabuka, ina zaka? Wa bimam tala'at iyabuka, da sababin wace harka na burgamin ka ya cika ka samu kuɗi? Faƙala, ya ce: amma maqadamu, inda ni fito, famin Dusa, garin Dusa, wani gari na yanzu ana ce mai Mashhadun Rida cikin Iran. Wa ammal maqsadu, amma inda nin nufa, fa ila Sus, garin Sus, wato shi ko gari na cikin Faris, ya bar Iran ya yi Faris. Wa ammal jidatu, ita ko wadata, allati asabtuha, wadda ni same ta, fa min risalati niqtababtuha, saboda wata wasiƙa watun da ni taɓuka ta niƙage ta, shine an sha'atuha ma'ana tai. Kaga idan ka diba an samu laffun wa nashrun murattab. Min aina iyabuka? To min Dus. Wa ila ainan siyabuka? Ila Sus. Wa bimamtala'at iyabuka? Allati fa min risalatin iktadabtuha. Shikenan, min Dusa ila Sus min risalatin iktadabtuha. Fasa'altu, ni tambaye shi, an ya furusha ne, shi shimfiɗa min dikhilatahu, ɓoyayyen al'amari ne, wa yasruda, shi jera, risalatahu, wasiqati, alayya, akaina. Faƙala, ya ce: duna maramika harbul basus. Wallahi duk tsananci tsanancin da sun ka faru cikin yaƙin Basus, to sai ka gamu da irin suka hanka samu risalata. Aw tashabani, ko mataki na biyu ka abuce ni, ila Sus, zuwa garin Faris, sai ka taka min. Na Haliru da Musa kenan ko a tahi. Fasahabtuhu, ni abuce shi, ilaiha, zuwa ga garin nan na Sus, ƙaharan, tilas. Wa akaftu, ni zauna doni nillizimta alaihi, akan wannan garin, nillizimta bisa gare shi, shaharan, wata guda, biha, cikin wannan garin. Wa huwa ya'ulluni, yana koma shayar da ni, kasati ta'alili, ko hukka amma na lallashi, masdarin allala sabiya na shi at-ta'lil. Shi ko wance ne ya'ullu min allahu wa allahu alalan, ya shayar shi shayar shan biko. Don haka yana shayar shi ni ko hukka amma na lallashi, i hankuri, i hankuri, i hankuri. Wa yujirruni, sannan yana kallafa mini jan a'innata ta'amili, yaggwai ragwamomi amma na guri. Don tsammani wani lokaci zai iya zaunar da kai ka shiga cikin wahalar da baka zaton ka same ta. Hatta idza harija sadri, sai da kirjina ya kukunta, wa'ila sabri, sannan aka rinjayi hankuri na. Qultu lahu, sai ni ce gare shi: innahu lam yabqa laka illatun, ba wata illa da ta yi saura gare ka, wato baka da wani dalili da za ka kafa in zauna tare da kai. Wala liya fil muqami ta illatun, ba wani lallashi gare ni wanda za ka iya yi ya sa in zauna. Amma wa fi gadin asjuru gurabal baini, gobe gobe ina tsawatar wato hankakin rarraba, wato cewa zan tashi in barka. Wa arhalu, in cirata anka, daga barin ka, bi khuffai Hunainin, da hufi biyu na Hunain. Saboda kaga Hunain ya tahi, yayo hidima, yayo bida, ya dawo, ya ɗauko raƙumi da kayayyaki ne da komai, yaga Wato ya ga abin ga me yake da suna, ya ga mai sai da huffi guda biyu sun ba shi shawa, sai ya tsaya ya taya, an ka kibar mai. Da an ka kibar mai sai ya wuce watai. Sai wannan mai huffu nan ya laɓe ya tafi can ya samu wani loko ya jiha da guda. Hunainu na ganin huffin nan sai ya ce, kai, wato abin ga ya bani sha'awa kamar da yawance ni da ni taya abin ga. Sai ya koma wucewa can gaba, an hukuma yadda guda. Sai ya koma gani ya ce da na sani in ɗauko wancan. Sai ya ɗauki wanga guda bar raƙuma ne nan, ya koma baya ya ɗauko wance ne. Ko da ya dawo wance ne da ya laɓe loko ya kwashi kaya ne. Don hakan ga da ya dawo gida ya yi tahiya ya yi biɗa, amma bai dawo da komai in ba hufi guda biyu ba. To ya ce kaga wahala ɗaya ya shawo. Faƙala ya ce hasha lillahi, hasha lillahi, tsarki ya tabbatar ma Allah, an ukhlifaka, in saba maka alƙawali, au ukhalifaka, in ki cika ma alƙawali, au ukhalifaka, ko in gitta ma. A'a, ba zan yi ma wannan ba. Khalafahu bi ma'ana a'rada an, ya kauda kai daga gare shi. Kuma akhlafahu shi ko lam yafil ahada. Wa ma arja'atu an uhaddisaka, ban jirkinta labarta maka ba, illa li ulabbisaka, sai don in dan shiriri ce ka zauna tare da ni, ina son zama da kai. Wa idza kunta, amma idan ka kasance, qad istarabta, kayi kokonto, bi idati, da alƙawalina, wa agraka dhannu su'i, mummunan zato ya cuncuna ka, bi muba'adati, wato da nisanta ta, fa asigh, kayi saurari, li qassasi sirati, ga labarin ɗabi'ata, halayyata da abin da na shiga ciki ne, almumtaddati, wadda abin miƙewa mai tsawo. Wa adifha, kuma ka raba ta, ila akhbaril faraji, daga cikin labaruka na mafita, ba'da shiddati, bayan tsanani. Fa qultu lahu, sai ni ce gare shi, hati, yan gonka halarto da ita. Idza qultu hati nawwilini tamayalat alayya hadimal kashirayyal mukhalkhali. Yace fa ma atwala diya laka, mamakin tsawon talalaka. Kadiba tun inda ni biyo ka har ga mana nan ga ka koma shiriri ce ni. Shigo shigo ba zurhinka tana da tsawo. Wa ahwala, sannan mamakin tsoron hiyalaka, dubarunka, akwai dubara gare ka tsohon ga. Faƙala a'lam, ya ce to sani ga yadda labarin yake, annad dahara, lalle zamani, al'abusa, mai gimcewa, alƙani. Annad dahara al'abusa alƙani, jumla alƙani ita labarin anna ɗin can, addahara shi ko sunan annana, al'abusa sifa ta gare shi, karatun jiya kenan. Wa mufradan yati wa yati jumla, don haka jumla alƙani jumla ta akwai huwa cikin alƙa, sannan nunul wiqaya, sannan ya wadanga ita maf'ulun bihi. To dai ka san zamani gimtsacciya wato jefa ni ila Dusa, zuwa garin Dusa. Wa ana yawma izin, sa'ad da ni zo garin Dusa, faqirun, ina wanda a talaka, wa qirun, wanda an bashi ya nawayas. La fatila li wala naqira, ba wa dudda da yana wadda a saman dabino, sannan wannan zarin da a cikin dabino wanda a tsakiya, wala naqira, babu digon da a saman bai ne. Salasun fin nawati musammayatu, fa qitmirul lifafatu hal haqiru, wa ma fi shiqqiha yud'a fatilan, wa nuqratu dhahriha fa hiya naqiru. Duk sun zo cikin Qur'ani. Dabino Allah ya keɓance shi da waɗanga abubuwa, za ka gane shi fatila, wala yuzlamuna fatila. Sannan in ka diba za ka ga yana sama ne, idan ka diba can tsakiya ta cikin cagi ne sai ka ga ɗan zare ɗan cito, idan ka diba bai ne kuma sai ka ga ɗigo. To ko dai kwatankwaci ne, Allah ba zai tauye ma kowa ba. La fatila li wala naqira, ban dai da komi akan kamar yadda muke cewa nan mutum bai da ko sisi, to sai su ce la fatila wala naqira. Safarul yadaini, yofinta hannaye, rashin ko sisi, fa aljan ani, sai ya dogarar da ni ya mace ni, ila tadawuki, zuwa ga yin ado, biddaini, da bashi. Wai sakandami karata ya shiga wuyanka, saboda wanda ka bin ka dudda da gani ne kai ka wuce, wani yayi kuwa kana aza shi na ya kire ka, ko da ba shi na ba, dole ka juyo don da binka akai. To ga kamar ka jiha makan kai giya na ana jawo ka duk inda ka zo, sannan duk inda ya gane ka, ko kowa bai gane shi yana gane akwai wani abu da ta gare ka wanda mutane ba su gani ma'anawi. Don haka ya zama kamar ado gare ka, at-tadawuq na sakandami, kayan wuya. Faddantu, dole sai da ni ci bashi. Lisu'il ittifaqi, kuma saboda rashin dacewa, munin dacewa, sai ni ci bashi, mimman huwa asirul akhlaqi, daga wanda yake shi ko mai miyagun ɗabi'u na, yana da wuyar rayuwa. Wa tawahhamtu, sai ni yi wahamin tasanniyan nafaqi, ɗaukakar kasuwanci, za a samu riba da 'yan harkoki. Fatawassa'tu, ni ko sai ni yalwata, fil infaqi, wajen cisuwa. A jima a jima an sau kaza, na kama cisuwa gida, kun bashi na yana dibin da yan Allah so kaya za su daga a samu kasuwa mai kyau. Fama afaqtu, ya ce wallahi ban wartsake ba, ni koma hankali na ya dawo gare ni, hatta bahadani dainun lazimani haqquhu, ko sai da bashi wanda alhaqi nai ya lizimce ni, bahadani ya rinjaye ni, ko da ni ahamo bashi ya kai inda ban iya biya ne.
Kuma mustahiquhu, wanda ya cancanci bashin nan, wanda ya bani shi, lazamani, ya lizumce ni, ya ce wallahi sai an biya shi. Fahirtu, dole sai ni ɗaimauce, fi amri, cikin sha'anin al'amari na, wa atla'tu, ni linƙayar da garimi, wanda ke bi na bashi, ala usuri, akan ciyata. Wanda ka bi na bashi ni faɗa mai wallahi to abubuwan nan babu su. Da akwai ciwo gare ga wanda ka binka, amma kuma ka rage mai, akwai rage damuwa, don ya kana tsammanin akwai abu kuma a ce ba a baka shi. Amma in ka san babu, to sai dai ka dawo ka yi ta istirja'i, ka yi ta tunanin mahita ta daban. Amma dai ya kana tsammanin ka anso baka anso ba. Falam yusaddiq, bai gaskanta imlaqi, talauci na ba, ya ƙi yadda da cewa lallai babu abin nan. Tunda ka ci bashi, ka yi babban gida, kana da babban mota, akwai sutura, kuma babu ko sisi, Allah ya sani. To ka yadda da babu abin nan? Bai yadda. Amma inda ya ga na yi da ketaccen tago, yana cikin gidan haya da sauransu, yana yawo ƙasa babu abin hawa, to ka gani ana iya tsammanin akwai talauci. Wala naza'a, bai kame ba, an irhaqi, akan tilasta ni lalle sai na biya shi bashi nai, hukunta min ɗaya kai, lalle wallahi sai an biya shi. Bal jadda, nacewa ma yayi, fit taqadi, lalle sai dai a tai kotu. Walajja, kuma ya nace ƙwarai, fi iqtiyadi, akan jawo ni ya gargada ni, ilal qadi, zuwa ga alƙali. Ya ce lalle dole na sai an yi mana hukunci, shine at-taqadi. Wa kullama, duk lokacin da, khada'tu, ni sassauta, fil kalami, ga magana, lahu, gare shi, wastanzaltu, ni nemi saukasuwar, rifqal kirami, agaji na irin waɗanda aka karimai, minhu, daga gare shi, nace kai min mu'amala irin mu'amalar karimai, ka jinkirta min, shine karimci, ko ka yahe min. Wa raggabtuhu, na kwaɗaitar da shi, fi an yanzura, ya ɗan jinkirta, li, gare ni, bi muyasaratin, da ɗan sauƙaƙawa, aw yunzirani, ko ya dakata, an yanzura, shi dibi, nazara yanzuru, fi an yanzura, shi dibi, li, gare ni, bi muyasaratin, da sauƙaƙawa, aw yunzirani, ya jinkirta min, anzirni ila yawmi yub'athun, yunzirani, shi jinkirta min, ila maisaratin, zuwa ga samun sauƙi, zuwa ga wadata. Wa in kana dhu usratin fa nadhiratun ila maisara aw maisura. Qala, ya ce la tadma fil inzari, shi dai jinkiri wallahi ka kai tsammani ne, masdarin anzarana ba fil nadhri ba. La tadma fil inzari wa hatijanin nudari, kada ka yi dibin wai ka tasgo bil mihjani, wai jazabtan nudara bil mihjani, ka sa kugiya ka anshi min kuɗi, haka dibi wannan ka samu wani alheri ko rage ma bashi, a'a, kakkai tsammanin wannan. Ban jirkinta ma, ban rage wani abu. Ka san ana cewa dan sauke in biya, to ban saukewa. Wa hatijanin nudari fa wa haqiqa ma tara masalikal khalasi aw turiyani saba'ikal khilasi. Na rance da Ubangijinka, shine na rance da alhaƙinka, ma tara, ba za ka ga masalikal khalasi, hanyoyin tsira ba, aw turiyani, sai ka gwada shi ne saba'ikal khilasi, farantaccen ƙerarren dinari, as-saba'ikul khalisa, waɗanda an ka ƙere kuma farantacci ba jabu ba. In dai ka ga dama dama gare ni, to wallahi na ga ka sa hannu aljihu ka ɗauko shi ɗai. Falamma ra'aytu, lokacin da ni ga ihtidada, waton kaihuhuwat da hasuwar ladadihi, husumatai, wa Allah manasa, babu macira, wala talhinu hina manas. To wala tahina manas, ya ga la manasa, babu mabauɗa, ya ce babu mabauɗa li gare ni, min yadihi, daga hannu ne, shagabtuhu, shi kenan sai ni kama husuma da shi da bala'i. Ka san in kai kai babu mahita, sai ka kire mai ka batai, sai wani ya shigo tsakani, tattalin raba ku akai. Summa wasabtuhu, sai ni zaburan mai, li yurafi'ani, babu abin da nika so, ina son na shi ɗaukaka ƙara ta, shi ɗaukaka ni ila walil jara'imi, zuwa ga ya koma criminal case ba civil case ba, zuwa ga alƙali hakimi wanda ka kula da manya manyan laihuka. La ilal hakimi, ban son shi kai ni zuwa ga wanda ka hukunci fil mazalimi, ga tunyace tunyace, zalunce zalunce. Saboda an ji labarin kila inda aka kai shi inda yan sanda na, kwamishinan nan na da alkhairi, kuma babban case na canza ana. To amma alƙali kotu ta zo a kai shi ya katon rawani bi dan ma ya kai shi wani abu. To ya ji wancan an ce ya yi wani abu. Ko yanzu waɗancan manyan ai sun yi kuɗi ko. Fil mazalimi lima kana balagani, saboda abin da ya ci min ifdalil wali, na baiwattai na basarakin nan, wa fadlihi, da falalatai, wa tashaddudi, da tsanantawa alqadi, alƙalin nan, wa bukhlihi, da ruwatai. Falamma hadarna, lokacin da mun ka halarci baba amiru Dusa, ƙofar sarkin Dus, anastu, sai ni cinkaye Allah ba asalalle da gani babu matsala, babu lahi, wala busa, babu ciya. Akwai wanda da ka dunhare shi kana ganin Allah ya so malamihul khairi. Fastad'aitu, sai ni ce a kawo dawatan taddawa wa bayda'a, da farar takarda. Wa ansha'atu, ni ƙagi risalatan, wasiƙa raƙaɗa mai ɗigagga mai taɓi. Wa hiya, gata nan: akhlaqu sayyidina tuhabbu, lalle halayen shugabanmu ana son su.
Kaga da bara ya fara. Wa bi aqwatihi yulabbu, lalle ana zaunawa kuma a naci a yini nan in ta kama a kwannan bi aqwatihi cikin farfajiya tai sai karimi go, don ka san da ka tsaya inda ba karimi ba a jima ka daga, saboda koyin waƙa sai ta ishe ka ko ya ƙyale ka. Wa qurbuhu, kusanta te, tuhafun tsarabata, jam'u tuhfatin. Wa na'ayuhu, nisanta te, talafun halakana. Wa khullatuhu, bada ɗanka taka da shi, nasabun ɗaukaka ta, annasab asharaf. Wa qadi'atuhu, kace mai, nasabun wahalata, laqad laqina min safarina hadha nasaba. Wa garbuhu, kaihi nai takobi ne, zaliqun mai tsini na kuma akwai kaihi garai, wato duk abin da ya tasan mai yana yanke shi na masail, na matsaloli. Wa shuhubuhu, taurari nai, ta ataliqu suna haskawa. Wa zalfuhu, kamun kai ne, zana ya kawatar. Wa qawimu, daidaitaccen nahajihi, godabe ne, bana ya bayyana. Wa zihnuhu, hankali nai, qallaba ya jirkita al'amura, wa jarraba ya jarraba. Wa na'tuhu, sifa ta, sharraqa ta bi gabas, wa garraba ta kai yamma, ko ina an ji shi mashhurun na. Sayyidun qullabun sabuqun mubirrun fatinun mughribun azufun ayufu mukhlifun mutlifun agarru faridun nabihun fadilun zakiyun anufu mufliqun in abana tabbun idana bahiyajun wa jalla khadbun makhufu. Sayyidun shugabana, sannan kullabun mai yawan jirkitar da al'amura, ya san yau da gobe, ya san yau da gobe, ya san al'amura. Sannan sabuqun mai yawan tserewa na cikin ayyukan alkhairi, mubirrun managarci na, faɗinun mai lura na. Sannan mughribun ya ati bil gharibil ajibi, in yayi zance na zuwa da abu wanda a garibi, sannan mai ban shawa. Azufun, sannan mutum na wanda an ya nisanci duniya, bai kwaɗan duniya, raghibun anid duniya, ya kyamaci duniya, shine azuf. Sannan ayufun, wanda ya kyamaci kaskanci na. Mukhlifun mutlifun, yana maiwa, wa ma anfaqtum min shay'in fa huwa yukhlifuhu, in kai mai alkhairi yana saka ma. Mutlifun, in ya kwaso dukiya yana halakata wajen da Allah ka so. A garro farina, faridun makaɗaici na ga ayyuka ne na alkhairi, nabihun mai faɗakakkar daraja ta, fadilun mai fadla na, zakiyun mai kai hankali na, anufun wanda ya kyamaci abin da bashi da kyawu na, yana jin izza. Mufliqun mai fasaha na, in abana in ya bayyana. Sannan ɗabbun wanda ya jarrabe al'amura na, masani na, iza idan hiyajun yaƙi na bai faru, ya jarrabe al'amura, duk abin da ya zo mai na al'amuran yau da kullum to ya san al'amura. Wa jalla khadbun, kuma idan khadbun babban al'amari, mahufun abin tsorace ma, jalla ya girmama, to hawa yau da ɗabbun masani na ga al'amura. Manazimu sharafihi, tsare-tsare na ɗaukaka tai, ta atalifu tana ji ruwa. Idan aka ce a faɗi halaye ne kaza bayan kaza, kaza bayan kaza, suna da yawa. Wa shu'ububu hiba'ihi, girgije na kyautuka ne, ya kifu yana zuba, wa kafa ya kifu. Wa na'ilu yadaihi, baiwat hannaye ne biyu, fada ya bungula. Wa shuhu qalbihi, son abin duniyar zuciya ta ya gaba ya haƙe bashi da shi, ga abin an tara amma kuma bashi da wannan kwaɗayin. Wa khilfu, hantsa ta sakha'ihi, baiwa ta yi, to yuhu talabu ana tatsota. Wa zahabu, zinarin iyabihi, jikkatai, yuhu tarabu ana washe shi, duk aljihu nai aljihun ragga aka ce mai. Mallafa, duk wanda yake ya taru, liffahu cikin jama'a tai, aw laffahu taruwa irin tashi, falaja ya ribanta, wa galaba ya rinjayi. Wa tajiru babihi, wanda an mai tijarar koha tai, jalaba ce ya jawo, wa khalaba kuma ya zambaci al'amura, wai ya katso al'amari kenan, shine khalaba bi ma'ana kada. Duk wanda ya zo nema kun koha tai, kace ya jawo abin nan kuma ya katso shi. Kaffa ya kame, an hadmi daga tunya tabbariyin wanda ya barranta. Sannan wa bari'a ya barranta, min da nasi gawiyin daga dattin wanda a ɓatacce. Wa qarana liyanahu, ya kuturna watun taushin ɗabi'a ta, bi izzin da jin kai da girma da buwaya. La ta'jaban min hilmihi wa liyanihi lillahi Ibrahimu kana rajila. Can lamiyar da mun kai nan baba. La ta'jaban, kada ka yi mamaki, min hilmihi daga juriya te, wa layanihi da taushin ɗabi'a te. Ibrahimu kana ya kasance rajilan jarumi na, amma lillahi ga sha'anin Allah. To shine ya ce wa qarana liyanahu bi izzin, ba a son taushi ya zan babu izza ciki ne, a'a, ana son tsare mutunci. Wana kaba a an mazhabi kazzin, Ya kau da kai, ya karkace, an mazhabi, daga godabin kazzin maruwaci. Ɗabi'a ta ruwa ya kau da kai daga gare ta, shine mala an tariqil bukhli, shine ma'ana kaz abin ga nakaba an mazhabi kazzin. Laysa bi wasabin, bai zamo mai zabura ba, inda nuhuzati sharrin, gun samun dama ta sharri, bal ya ifu, kamewa yake, iffata irin kamewar barrin managarci. Faliza yuhabbu wa yustahaqqu afafuhu sha'afan bihi, falubabuhu khallabu, akhlaquhu gurrun tariffu, wa fuquhu fuqun idza nadaltahu gallabu, sujhun yahishu wa zu talafin in hafa hillun falaysa bihaqqihi yurtabu, la bakhilun bal bazilun khirqun idza yu'taru barzun la yalihi babu, in abda azlun falla garba idadihi bi manabihi fanhatta minhu nabu. Faliza, saboda waɗannan ɗabi'u da ya tara, yuhabbu, ake so ne, wa yustahaqqu, kuma ake cancantu, afafuhu, kamun kai ne, shagafan ko sha'afan, don tsananin so, bihi, gare shi, ana so ne saboda mutum wanda adda halaye masu kyawu, to za ka ga cewa ana so ne. Sha'afan bihi ko shagafan bihi. Falubabuhu, kaihin hankali ne, khallabun, mai yawan yaudara na. Abinda ake nufi, yana yawan yaudarar hawa da sauran abubuwa waɗanda ba su dace ba, suna son su mamaye su, ya mamaye su. Akhlaquhu, halaye ne, gurrun, farfaruna, tariffu, suna walƙiya, wa fuquhu fuqun, haƙa kibiya te wurin azhar sashe ne wanda ya tsere na. Don hakan gar yana abubuwa bisa ga sawaba. Idza nadaltahu, in kai halbebeniya da shi, gallabun, rinjaye ka zai yi, don ko dori kunama jira ɗaya ta kai a taɓe ta. Gaga saki ɗaya za a yi. Ki suna misali da kibai bai ba lokacin bundukiya, to lokacin bundikiya ba. Amin. Aka to shi na sujuhun, mai sauƙin ɗabi'una, ya hishu, yana farin ciki. Wa zu talafin, ma'abuci gyaran ɓannana, in hafa, in ya ɓurma, yana riska sai istighfari. Khillun, badaɗayi na, falaisa bi haqqihi yurtabu, ba a kokonto cikin alhaki ne abubuwan da an ka faɗi na halaye ne. La bakhilun, ba maruwaci na, bal bazilun, mai wacen baiwa na, khirqun, mai wawan hannu na, wai sakakken hannu ko yoshi. Iza yu'taru barzun, iza yu'taru, idan aka dunhare shi aka gitta mai zuwa ga bara, to barzun, bayyane yake, la yalihi babu, ƙofa ba ta biyuwa bayan wai a kare shi a ruhe shi, mai da shamaki wanda ka hana ka gane shi. In abba azlun, idan aka samu fari ya ciji mutane, to shi ko falla zai karya garba kaifin ibadihi, cizon nan na fari, bi manabihi, da zagatai mai wate zai bi manabihi. Na bayyano bu manaban masdarun mimiyun shine aka kawo, ba daga nabu na zaga ba, almanabu na wanga. Bi manabihi, da ya fari na sauka sai ya sauka, yadda ka san hadari in ya sauka sai kaga an mance, ko iska kaɗan sai ka mance da an yi zahi ɗazu. To haka yake. Don hakan ga nabun zaga fanhatta, sai ta sassaƙe, ta dallashe minhu, daga wannan farin da ya cizo. Don haka idan musiba ta taho ta ciji mutane, an siffanta ta da mai cizo, tana cikin kaihinta, da ya bayyana, to shi kenan sai ka gaɗe ta fara kawo kamar mulgu wanda bai da haƙura, tana cizo har ta saki ta jaye, musiba sai ta jaye. Wajadirun, don hakan ga makamanci na ya cancanta bi mallabba, ga duk wanda yake ya hankalta. Labib darabtuhu likay yalab, na buge shi domin ya hankalta. Akwai labba bi ma'ana aqama, sai a ce alabba bil makan, labba ko ya hankalta. Wa faɗana, ya lura, wa qaruba, ya kusanta, wa shaɗana, ya nisanta. To ya cancanta ga duk wanda ya tara wannan sifa an az'ana, ya kankantar da kai, wai shi miƙa wuya, liqari'i zamanin, gaba jinin zamani, shi adda awad. Wa jabiri zamanin, kuma mai ɗaura halin zamani. Muzra tun kuma sa'ad da ya tsoci sadiya libanihi, wato hantsa ta nonna ne, tsutsa te da shanai. Khussa, an keɓance shi bi ifadati, waton ko muzra da'a sadiya libanihi khussa bi ifadati tahtanihi. Muzra da'a, tun sa'ad da ya tsoci sadiya hantsan libanihi, nono nai, to khussa, an keɓance shi bi ifadati, da bungular tahtanihi, bungula tai, wato tun tasowa tai mai alkhairi na. Kaga wanga basaraki bai barin wanga mutum waje banza. Na asha, ya ɗaukaka, kama an sa shifin na ashi cikin makara, don shi in kai maholkin ka rasu an saka cikin makara, ɗaukaka ta, ba mutuwa ta ba, saboda sama take. Anna'ashu arrif'atuna. Wa farraja, da ya ɗaukaka, farraja, sai ya kuranye Damuwan mutane. Wa zafara, kuma ya taimaka, fa abhaja, sai ya ƙayatar. Wana fara, yayi husuma, fa az'aja, ya firgitas in an ka taɓa shi. Wa fa'a bi haqqin, kuma ya koma da alhaki, ablaja, mai ban shawa. At'aba, ya gaji da man sayali, wanda zai biwa bayanai. Idan aka samu babba, sawa'un ta hanyar ilimi ko ta hanyar dukiya, kuma ya zamanto cewa ilimin nasu mai yawa na ko dukiyarsu mai yawa ta tare da aikatar da alkhairuka ciki, to za ka ga masu gadon su sai ka ga cewa dai wani ya dan kwarkwada, amma dai ba irin mallan na ba, ko wani ya dan taba, amma da kayi rayuwa da alhaji wani, to da sai ka san wane bai kai ba da saura. To irin waɗannan sai a ce sun gaji da wanda a bayansu, kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gaji da sahabbai duk a tara su da duk abin da suka yi na halayya, ina ba su ci gurbi ba, amma dai sun yi ƙoƙarin su. Su ko sun ka gaji da tabi'ai. Haka dai al'amarin yake, haka an haka mata hiya, sai an ka waye gari karni bai rinjaye karni, sai dai wani karni ya tara wasu, wani ya tara wasu, amma dai waɗancan sun tahi. Khairul quruni qarni summa alladhina yalunahum summa alladhina yalunahum. Don hakan ga at'aba man sayali wa qurriza, an yabe shi, iz huzza, sa'ad da an ka girgiza shi, wa buli, an ka jarabai. Akwai wanda za a kawo makoke da wasa don a gani shi yana iya shahe kukan nan. To ko da wargi ka kawo mai kuka, to maganin abin nan zai yi. Don haka qurriza labudda, dole a yabe shi. To amma akwai wanda aka girgiza, da an girgiza shi faɗuwa shi kai, ba a samun yabo ne. Don hakan ga iz huzza wa buliya qurriza. Wata waja sifatihi, ya sanya kambe ga sifofi. To shi a ƙawata shi, shi an ma'anar tawaja sifatihi, yayi ado ga sifofi ne, duk sifofin da gare shi. Duk yadda ka yi diresin, akwai wani abu da zaka sa ya ƙara ƙawatar da diresin ɗinka. To duk halayen da tare da kai, to kowa zaka burge, Allah zai so ka, mutane za su so ka, babu makawa. Saboda su ko gajiyayyi ba su zama sai inda suka samu agaji, wacewa su kai. Don hakan ga ko ba aka ce kana agaji ba, sai a ce agaji haka shi ka zauna she su. To don hakan ga tawaja, ya ƙawata sifatihi, sifofi nai, bi hubbi, da son ufatihi, mabarata nai, waɗanda jam'u afin na, wa afa afil urfi irfanahu, shine abin ga kamar usatun, rumatun, qudatun. Sai addu'a gare shi ce: fala khala za bahjatin yamtaddu dhillu khisbihi, fa innahu barrun biman anasa daw ashhubihi, zana mazaya zarfihi bi lubsi khawfi rabbih. Fala khala, kada shiyuhinta, za bahjatin, yana ma'abuci ado da kawa. Addu'ata la fudda fuka, kada a karya bakinka. To shine mai la khala za bahjatin, kada shiyohinta, wai Allah ka sa koyo shi yana ma'abuci burgewa, yana ma'abuci ado da kawa. Yamtaddu kuma dhillu inuwa hisbihi, tsace ne, yamtaddu ya miƙe, kada arziki ne ya ƙare. Fa innahu barrun, tabbas managarci na, bi man anasa, ga duk wanda ya cinka ya dau'a hasken shuhubihi, taurari ne, kwacin kayi hasken alkhairi ne ya zo mai ne mai alkhairi. Zana, kuma ya kawatar da mazaya, ɗabi'u na zarfihi, kaihin hankali ne, belufsi, ta hanyar tuhata, khaufi, tsoron rabbihi, ubangiji ne, kuma ga takawa. Falyahni sayyidana fawzuhu, fawzuhu, ribanta shugabanmu, bi mafahira, da alfaharuka, darajoji, ta'assalat, da sun ka gabata, sun ka sadu, kabiran an kabirin. A ce gidanku shekara fiye da kaza, abin nan dai haka nan na aka ta tahiya, kuma da yadda gare ka ba ka kace shi ba, kuma bai kace ga hannunka ba, mutuwa wuta bata mutu ga hannunka ba. To kaga shi na ce ta'assalat wajallat, kuma ta girmama. Wa fautuhu, tsere matsara da ya bisa na'i'a, da halaye na alkhairi, tammata, da sun ka cika wannan mat, kuma sun kai annamimanci, sun ka ba da labari wai ni gashi da halaye na alkhairi har sun kai halayen ga su ka faɗin wani na da halayen ƙwarai. To shi ma falyahani sayyida na shi farantaran shugabanmu. Wa yula'imu qurba hadratihi gausu riqihi. Bara ya ce kuma cikin halayen wanga, to dan agaza ma iri na, to yana dacewa da irin wanga majalisa. Wa yula'imu qurba hadratihi gausu riqihi, ya mai da kai ne bawa, gausu riqil amiri, daga cikin rabbatai bai wattai nai, bi hazzin min huzwatihi, da baiwa da rabo daga cikin darajatai, huzwa na makana kenan, na darajatai. Fa innahu talidu nadbin, wanga da ya taho ɗana, amma wanda kamar buƙata ta kiraye shi ya taho. Talidu nadbin, buƙata ita ta haihe shi ya taho wurin ga. Kaga ya kamata ko a bashi. Wa sharidu jadbin, falzajjena wanda ya gudana na Amma ha na jadbin hwari, hwari ya koro shi ya hwaɗo nan. Wa jarihun wabin, wanda musibuna sun kawa miki kuma asarat sun bayyana, sun yi tasiri, akwai alamun talauci da an dibe shi ya hwaɗa, ana fara ganowa ga jikin mutum wani lokaci dan nan don abin da ya ci bai kasa ci ne, sai kasa ci ne. To daga nan sai tuwahi su fara koɗewa, sutura da ya kasa bai isa ta. To sai a fara sai da abin hawa a canza da ƙarami, sai a kai ƙaramin a kai shi kasuwa shi ma a sai sai dan nan tun ana sa tuwahi tsahi da gani an san ɗankin ganin mawadaci na, har a waye gari sai waɗanda wani ya kashe ya bashi irin tsahin alhazai abokai nai in sun haka ji kuma da bashi sai ya kuma dawa, don kila in ya ansa ba sa ya kai ba sai so ya kai. To ga sai a koma abin ga duniya dai tana haɗa mutum karatu, in ma bai gane ba ta daddaka mai. Wa nazimu qala'ida, sannan shi a wanda ya tsara waɗanga sakandamai, wai wannan zantukka waɗanda sun yi kama da alƙilada, kayan sarƙoƙi na ado masu ban shawa. Ƙussu dai wancan Ibnu Sa'ida wanda aka ce shi horama amma ba'adu ga wani ƙauli, to baƙil zai kuma baƙil sama caninka in yana magana shi wanga mutumin, to zai ƙussu ya koma baƙilu, shi ko baƙilu wawa na ya kai gaya ga wata ya kamo barewa, an ga tambaye shi nawa ka saye ta, ya ce 11, sai ya saki halshi ya sake ta, ya haɗa da hannu da halshi, nawa ka sai ta tsere sauran su ka kama abin ga su wata dirhami 11, to ga saki hannu a biyu to su tsaya ko riƙe da barewa ga aka kwashi, to kuma ya gama da halshi, don haka 11 ke. To in baƙilu sai baƙilu ya saki baki yana kallo ne, sai kusu ya koma baƙilu gunai. To sai mi fa in habbara, idan ya ƙirƙiri magana, to ƙulta zaka ce hibar, kamar giznata, sai an ka ɗauki ma'anawi an haka manta da hissi, ko wani boyel na alfarma ko alhariri, hibar abin da an kawa bilbiru an ka ƙawata mai zane. To in yayi zance ne, to zaka suranta shi kamar abin da ake gani mai ban shawa. Numnimat kuma da an kawa zane wa shine nuqishat, an ka zazzana shine numnimat. Wa khilta zaka zaci zance ne riyadan, wata fadama ta mai tashin kamshi da iska mai sanyi karnamat da taddadu. Haza wannan wa mutumin sun mashirbuhu, bayan haka ina faɗa maka ɗan abin sha ne bardo yan kaɗan ne, na cikin yunwa. Gashi babban mallami amma ga yadda yake cikin ta. Wa qutu abinci ne qardun rance na, duk da bashi ya ƙare ko abin da ya ce siyaranta. Wa falaquhu sahiya ta ga saƙon ta kuma dare. Kul a'udhu bi rabbil falaq. To haske ne ya koma duhu wai. Wajil babuhu kaga dai ga alkyabba ta da rigar da yake saye da ita khalaqun tsohuwa ta. Wa qad qalika, wallahi dai ya shiga makarkata, zuciya tana cikin damuwa li tawagguri, saboda husuma da nacewar gari mai bin nashi bashi, kuma gashi mai azzalumi bashi an ka bi ne, kuma ga an riko shi an togar kaka. Yastahissuhu da ke gargado shi bi haƙƙin da kuma wani alhaƙi lazim mai lazimta ce, tabbas ya ari bashi, ya ari kuɗi nai, ya ci abinci. Fa in manna sayyiduna, in dai Allah ya ci shi mu shugaban mu yayi baiwa bi kaffihi ta hanyar kame mai bin ganau bashi, bihi bati da baiwatan kaffihi tahinai kaffu kaffu, ai bi kaffihi bi man'ihi ta hana wanga mutumin daga bala'in da ya kai min, bihi bati amma ta hanyar kyautukka na kaffihi tahin sarki, don bai bari na sai an bashi wani abu, to ita ka belo ni. To tawashaha bi majdin faqa, lalle yanzu yanzu yana kayan ado alwishahu wanda aka azawa shi sarki, bi majdin da girma faqa da ya tsere, in dai ka taimaka min ka biya min bashin ga, to waɗanga zambo suka yi dole na ka biya musu bashi don ka don bacin ka za su kama yanzu da yanzu da ya juya sai abin ga irin waɗanga hattara akai da su. Wa ba'a kuma ya koma bi ajri fakki da ladab beloni min wasaƙin daga kamu. La khalat sajaya khuluqihi tarfidu, kada ɗabi'u na halaye ne masu kyawu kada su yohinta tarfidu suna daɗuwa suna ƙaruwa suna yin baiwa ga sha'ima duk wanda ya cinka ya barkihi wal qiyati, wai kada Allah ya sa wani ya tubara gidan ga ya zan bai samu ba, shi abin da yake nufi. La khalat sajaya khuluqihi tarfidu sha'ima barqihi bi manni rabbin da alhorma ubangiji azaliyin na tuntuntun hayyan raye abadiyin kuma wanda ba shi karewa mara farko mara ƙarshe. Ƙala sai mai riwaya ya ce falan mastashaffa, shi Abu Zaidin ɗin ka ba da labari tunda bai faɗi suna ne ba, shi ka ba da labari ya ce falan mastashaffa lokacin da ya cinkayo al'amiru sarkin nan, istashaffa ya cinkayo ya lura da la'aliyaha lu'ulu'ayyin da a ciki, illa ya ce la'aliha Saboda ya dace wala mahasirral muda a fiha, don ba a cewa fiyaha don fiha na. To amma nan ga la'aliha za a cewa don nasba na bayyana ga manqusi, don ana cewa ra'aytul qadiya wa huwa alladhi kaffa aydiya wa aydiyakum, gashi nan. To don hakan ga nasba na bayyana, kuma istashaffa la'aliya maf'uli na. To amma an ce la'aliha saboda ma saja'i, to an halalta mai abin da an ka halalta mawaka saboda daɗi aka son yayi. To sai ya ce la'aliha da shi sarkin na ya can kayan lu'lu'ayyin da a cikin wannan zance daga waƙa ga nasiri lamaha, kuma ya cinkaye asirra asiri almuda abin azafi ha cikin wannan baitukan da kuma wannan zancen da an kai nasaran wa nazman. Aw aza take yayi umurni fil hali cikin wannan hali bi qada'i da ne ya ce a har da biyan bashi takwan a biya min bashi, yabo ya kai yabo kenan. Wa fasala baina khasmi wa baini, ya rabe tsakanin, ya yi hukunci tsakanin abokin husuma ta da ni, an sallamai kaga shikenan. Sun mastakhalasani, sannan ya farance ni, ya ce to ka zauna nan ga li mukasarati, ya ce ya kamata a ce ka yawaita jama'ata, ina son a ce irin kana cikin majalisata ko dai maga takarda ka zama min. Wa khatassani, ya keɓance ni hobi asaratihi da kabal, cikin kabal ya sashi ya zama Mamman Daurago da sauransu da su wanga me yake da suna Abba Kyari, ya su Abba Kyari, to ya kai cikin irin waɗannan. Kaga daga gabara ya zan cikin su Abba Kyari. Fala bistu, dole sai ni ɗan yi jinkiri, ni zauna nan inda yake bid'a sinina, yan shekaru ni zauna wurin nan. An amu ina ni'imta fi diyafati cikin liyafatai, wa artau ina kiyo fi rifi cikin tsacen rafati tausainai, hatta iza gama ratni mawahibuhu, sai da bai wata ne sun ka lulluɓe ni, shi ma ya zan alhaji na yi kuɗi, in ji Abu Zaidin nan. Wa a ɗala ya tsawaita zaili jelata, to zahabuhu zinari ne, wa a ɗala sai ya tsawaita zaili jelata, kuɗi na ya imin nima har na zan yau na isa yin wani abu. Talaɗaftu ba sai ni sulale ba fil irtihali cikin wannan hali, alama tara min husnil hali, bisa ga abin da ka gani na kyakkyawan hali, sai ni sulale. Wala ya talattaf wala yush'iranna kuma to shi na sulale talattaftu fil irtihali ala ma tara min husnil hali. Qala ya ce fa qultu lahu, sai ni ce gare shi, shukran liman ataha laka luqyana samhil karimi, godiya ta tabbata ga wannan da ya kaddarta haɗuwa da mutum mai baiwa karimi, karimi laka gare ka, in ji Alharis ibn Hammam. Ya ce mai godiya ta tabbata ga Allah maɗaukakin sarki da ya ƙaddaro ka da haɗuwa da irin wanga karimi Abu Zaidin. Kullum cikin talauci ne haganin ka, amma yau an yi daidai ka haɗu da wanda yake karimi, na ga ka cikin ni'ima, na gane ka cikin hima an buga, kuma ga in yara masu ban shawa. Wa an ƙazaka, godiya ta tabbata ga wanda ya tsamo ka min bugudatil garimi, daga matsa ta mai bin ka bashi, bihi da wanga karimin. Faƙala ya ce alhamdulillahi ala sa'adatil jaddi, godiya ta tabbata ga Allah bisa ga daɗin kai na arziki wadata, wa annahu ta'ala jaddu rabbina. Wal khulusi, kuma godiya ta tabbata ga Allah daga farantar da ni samu min al khasmil aladdi, daga mai husuma mai tsananin husuma mai bina bashi. Na gode ma Allah da ya raba ni da wancan mutum, don da ban san inda za ta yadda za ta kayawa ba. Sun maƙala, sai ya ce ma Alharis ibn Hammam, ayyuma ahabbu ilaika, wani na daga cikin biyun nan an mahi soyuwa gare ka? Ga sunan zai faɗa. An uhuziyaka min al-ata'i, in dan yanko ma daga kyauta, am uthifaka bir risalatin raqata'i, ko in yi ma tsaraba ga wannan kasida, wannan risala wadda an mai ɗigo. Idan muka dibi wannan risalar da yau daga farkonta, harafi na farko na da ɗigo, na biyu bai da, na uku na da wannan bai da, haka ya kama tafiya har ƙarshen ta. Yace ma Alharis ibn Hammam, shi mi kaka so? In ma wani abu ka ganin cikin lilwa nake yau, ko kuma in baka takardar ga wasiƙa in ma shiftar ta ka tafi da ita. Fa qultu, ni ce imla'ur risalati ahabbu ilayya, ni kan shiftar wannan kasida ka koma faɗi in rubuta ya soyuwa gare ni, saboda sun fi girmama ilimi bisa ga abin duniya. Ya ce na fi son wannan. Faƙala ya ce wa huwa, to lalle baka kasida ga kan risalar ga, wa haƙiƙa na rance da ma'abuci alhaƙinka Allah, a hafu shi an mahi sauƙi alayya bisa gare ni. Ya haison ya bashi ilimi gaba ɗaya duka, wallahi da ya bashi ko sisi bai ya bashi kuɗi. Fa inna nihilata, yin kyautar ma yaliju abin da ke shiga fil azani cikin kunnuwa, fil azani ko Ahwanu, shi an mahi sauƙi gare ni, min nihilati, daga yin baiwa da kyauta ga ma ya kharuju, abin da ke fitowa, min al-ardani, daga cikin hannuwan riga. Sa hannu aljihu akwai haɗari gare shi, bani iya shi. Sun maka annahu anifa, kamar dai ya ji ciwo, ya ji kyama, ya ji kunya, wasta haya, ya ji kunya ta cewa irin haka ga duk irin wadatar ga babban mawadaci da shi, kuma ya ce wai bai iya yi min alkhairi. Fa jama'a, sai ya dan tara bainar risalati, tsakanin wannan risala, wal huziya, da kyauta, li gare ni. Duk cikin makama daga farko har ƙarshe guda 50 babu inda Abu Zaid ya kyauta in ba nan ba. Bai alkhairi, sai dai ya ansa kullun, lakin ne muslim azalmin man iza da'iman tashar. Fa fuztu, sai ni ribanta, minhu, daga Abu Zaidin nan ga in jihari su bisa hamaini, kaga rabo biyu ni samu, ga takarda yau na samu, ga kyauta. Wa fasaltu, ni rarraba, anhu, daga gare shi, bi gunmaini, daga nima biyu. Wa ubtu, ni koma, ila waɗani, zuwa ga bagiri na masauki na, qarir al'aini, ina mai sanyin ijiya, bima hustu, saboda abin da ni tara, min risalati, ga risala, wal aini, ga kuɗi. To alhamdulillah. Amin, amin. Akan maka a watan malaka.